Kyawu na jarabta ta littafi na 18. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Littafin kyawu na jarabta ta littafi na 18. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda har ya kai mota yana shirin shiga ya ji karan faɗuwan abu. Da wani irin sauri ya juyo, ganin ta a ƙasa still tana yunkurin tashi zaune ne. Dan kwalinta ga baki ɗaya ma ya cire, ya sa wani irin sauri ya zo wajen. Kamo ta yayi ya tsayar da ita, jin kamar lema lema a jikinta yasa da sauri ya sake saka hannu a aljihu ya ciro wayan shi da tocin yake kunne ya haska jikinta. A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ganin stain a riganta, duk da dai baki da ja ne, bai hana shi ma gane stain ɗin jini ba ne. Kallon fuskanta yanda ma bata ma iya buɗe idanuwa da kyau ba, da spot ɗin shi ma take tsaye sa kawai da ya maida wayansa aljihu. A hankali ya cire jacket ɗin suit ɗin shi, ya tsani fuska ya ɗan matso da ita ya sa ta a jikin shi gudun kar ta sake faɗuwa, don ya ga jiri take gani sosai. Kaman jira take, da wani irin sauri ta kankame shi gam gam tana tura kanta a cikin ƙirjin shi, tana nishi nishi sama sama, wani irin yunwa na cin cikinta kamar ma za ta suma take ji. Wani irin yar ya ji yadda ga baki ɗayanta take cikin jikin shi, gashi ma ta kankame shi sosai. A hankali ya kai jacket ɗin shi ya sa mata wajen waist ɗinta, sannan ya kamo hannayen jacket ɗin ya zo da su ta gefenta ya riƙe, sannan ya fara tafiya da ita a hankali tana rungume da shi. Da suka zo wajen kwata, ɗaukan ta ya tallafar da ita, ya tsallakar da ita, sannan ya buɗe gaba ya zaunar da ita. Dan dukowa ya yana sa mata seatbelt yana kallon ta yadda take lumshe idanuwa. Ganin kanta babu dan kwali ya sa mai da kofan mota ya rufe, sannan ya wuce ya ɗauko dan kwalin nata da aka bari, sannan ya dawo ya shiga gaba ya zauna ya tada mota ya ja mota da bala'in gudu ya bar gurin. Sosai yake gudu yake kallon ta yanda mata lumshe idanuwa tana numfarfashi sama sama kamar ma mai bacci take. Wayan shi da ya ɗau ringing ne ya kalla, ganin Ammi ce ya sa ya mika hannu a hankali ya ɗauka, kafin ma ta yi magana ma ya ce, "I been see her, Ammi, muna hanyar zuwa." Ya katse wayan kafin ta gaya mai ma wani magana. Gaban wani eatery ya tsaya. Gaban wani eatery ya tsaya. Kashe motan ya ƙara juyawa ya kalle ta. Baya wani maganin fuskanta sosai saboda ta juya tana facing ƙofa tana bacci. Gashinta kawai yake iya gani da ribbon ɗin da ya fita kitson ya zuzzuba a jikinta. Bude ƙofa ya fita ya shiga eatery ɗin. Yogurt ya tsaya ya sayo mata da jollof rice da roasted chicken, sannan ya fito. Zagayawa ya yi ta ɓangaren ta ya buɗe kofan fuska ya kalla ta gama ya kalla taga, da ƙyar dai take buɗe idanuwa. Yogurt ɗin ya ciro daga leda ya buɗe murfin mota ya ce, "Ke, gashi ki sha ko?" Kallon shi take ta kasa ma miƙa hannuwa ta karɓa ko kaɗan, ba ta da ƙarfi. A hankali ta ɗan yi shifting hannuwanta za ta miƙa ta amsa amma ta kasa. Sosai ya ji gaban shi na faɗuwa ya mai da yarinyar a haka. Ai sai Ammi ma ta kusan ma kashe shi da masifa. Dan ɗan tsaki ya sake ja na mugun takaici, sannan ya buɗe murfin gorar yogurt ɗin ya ɗan yi bending ya kai kan bakinta. Wani irin zuman goran ta yi tana sha, sai lokacin ma wani ƙarfi ya zo mata, bata san lokacin da ta kai duka ma both hannayenta ta ɗaura akan nashi da ke kan goran ba, ta ƙara ƙanƙame goran da hannuwan shi tana sha sosai. Wani yaryaji ya dai daure ganin tana neman ta shanye yogurt ɗin ya sa ya fisge goran yana karɓa. Ya maida goran ya rufe ya ijiye, sannan ya buɗe take away ɗin abinci ya ɗaura akan cinyanta ya ce, "Eat." Sannan ya maida ƙofan ya rufe, yana zagayawa yana dunƙule hannayen shi yana buɗewa, jin kamar ma tafukan hannuwansa ma har yanzu ma akan hannuwanta suke. Buɗe ƙofa ya yi shiga, sannan ya tada mota ya ja ba tare da ya kalle ta ba. Tafiya kaɗan da ya yi ya tsaya a wani pharmacy, shiga ya yi ya ɗan jima a ciki kafin nan. Sai can dai gashi nan ya fito ya zo side ɗinta. Buɗe marfin motan yayi yana kallon ta, idanuwanta biyu yanzu sun ɗan buɗe, ga abinci da ya ijiye akan cinyanta, yanda ya ijiye haka suke. Hannu ya saka ya ɗauki abincin ya ijiye, sannan ya buɗe ledan magunguna da ya siya da ya zo da su. Ya tsiyayo sirinji ya ciro yana buɗewa, sannan ya karya kwalban allura da ya ciro kafin nan ya saka a ciki ya zuƙo allura. Ita kawai dai kallon shi take don ko kaɗan bata da ƙarfi ko wanda ma za ta iya magana.
Tsugunawa ya yi, ya ciro wayan shi ya kunna flash, sannan ya miƙa hannuwan shi kamar baya so ya wani kamo hannunta. Dan yunƙuri ta yi da ɗan ƙarfi da ya zo mata za ta fisge hannuwa. Wani irin mugun kallo ya mata ya ce, "Wallahi in baki natsu ba sai na caccaka miki alluran nan a wuya. In barki a wajen nan in yi gaba." Gyaɗa mai kai ta yi a hankali tana juyar da kanta tana jin kuka na zuwa mata. Hannun a bayanta ya ja zuwa sama ya saita jijiyan ya mata allura a kai. Ko kaɗan bata ji zafi ba, sai wani sanyi da ta ji a jikinta har ƙwaƙwalwar kanta. Tashi ya yar da komi a wajen sannan ya shiga mota ya ja. Lumshe idanuwa ta yi jin sanyin da take ji ya yi yawa, gashi ma ya kunna AC a motan. Sai kuma a hankali ta ji wani ƙarfi na saukar mata a jiki da ya sa gently ta buɗe idanuwa tana miƙar da hannuwanta da ta ga yana miƙuwa freely. Gyara zama ta yi kamar ma ba ita ba, a hankali ta ɗaga hannuwanta ta taɓa goshinta. Jin babu ɗan kwali a kanta ya sa ta shiga waige-waige a gefen shi. Ta ga ɗan kwalinta dan kallon shi ta yi kaɗan, yanda ga baki ɗaya hankalin shi ma ke kan tuƙin da yake yi. Ɗauke kai ta yi, sai kuma a hankali ta sake juyowa kamar wata ɓarauniya ta kalli fuskan shi, hasken fitilun motoci na ɗan haska shi. Ba ƙaramin kyawu ya yi ba, looking different saboda yanda ma babu jacket a jikin shi sai farar riga. Ɗauke kanta ta yi a hankali ta miƙa hannuwa da ta ji yana rawa ta ɗauki ɗan kwalin sannan ta yafa a kanta ta juyar da kanta tana kallon hanya. Almost one hour direba yayi sannan suka shigo estate ɗinsu. A gaban gate ɗin gidansu ya ga Ammi zaune ita da Sharif looking kamar akwai damuwa. Suna hango motoci suka miƙe tsaye, hakan ya sa ya parking. Suna hangen motan shi suka miƙe tsaye, hakan ya sa ya parking a gaban gidansu Hajiya. A gaban gidansu Hajiya su Mami kuma hakan ya sa suka yi parking a gaban gidansu Hajiya. Almost one hour drive yayi sannan suka shiga estate ɗinsu. A gaban gate ɗin gidansu ya ga Ammi zaune ita da Sharif looking damn worry. Suna hango motoci suka miƙe tsaye, hakan ya sa ya yi parking a gaban gidan su Hajiya. Su Mami kuma suka ƙaraso wajen da sauri. Bude ƙofar motan ya fita yana ɗan waige-waige. Mami ta yi kanshi cike da fushi yayin da Sharif ya yi side ɗinta. Bude kofan yayi a hankali ya ɗaura idanuwan shi akan ta yana binta da kallo daga sama zuwa ƙasa. A hankali ya ce, "Du'a, why? Ba za ki zuwa office ɗina ki same ni ba eh? Why? Inda a ce something happened to you fa. Da kike so na yi da kaina? Kin san how much you mean to me kuwa? I love you so much." Yayi maganan yana tsugunawa a gaban motan. Kallon shi take tun da yake maganan nan. Yanda ya nuna ya damu da ita, he is worry and fuskan shi ma ya nuna, ya sa kawai dai ta ji kuka ya zo mata. Da sauri ta saka baƙin gyalenta akan idanuwanta tana sharewa. Daidai Ammi da ta gama wanki Asad ranta a ɓace ta zo wajen. Ganin Sharif a tsugune ga Du'a na kuka ya sa ta ce, "Me ya same ta, Sharif? Asad ya mata wani abu ne kuma?" Girgiza mata kai yayi yana miƙewa tsaye. A hankali Ammi ta kai hannuwanta ta kamo Du'a ta fita da ita daga mota. Tana binta da kallo, rungume ta tayi ta ce, "Du'a, dan Allah ki haƙuri kin ji?" Ganin stain a seat ɗin da ta zauna ya sa gabanta na faɗuwa, ta ciro Du'a daga jikinta ta ce, "Are you on MP ne?" Gyaɗa mata kai Du'a ta yi tana goge fuskanta tas. Ammi ta kama hannuwan ta ce, "Taho mu je ko wajen Hajiya." Sannan ta juya ta kalli Asad da ke inda ta bar shi kan shi a ƙasa ta ce, "Ka zo nan ka yi bayanin abin da ka yi ma jikan ta da bakinka. Asad, na gaya maka." Ta ja hannuwan Du'a suka yi ciki, Sharif biye da su. Rufe motan shi yayi cike da kunci ya biyo bayan su ya shiga ciki. Da sallama Ammi ta buɗe ƙofar falon Hajiya. Hajiya na zaune akan kujera tana karanta news. Ganin Ammi da Du'a da ta yi budu ga jacket ɗaure a waist ɗinta, idanuwanta sun yi ja ya sa ta sauke jaridan da ke hannunta ta kalli Sharif da ke tsaye a gefensu, sai kuma ga Asad da tana kallon fuskan shi ta ga kalan ɓacin ran shi. Juyawa Ammi ta kalli Asad ɗin cikin fushi ta ce, "Shigo nan, shigo ciki ka yi bayani da bakinka." A hankali ya shigo ciki ya zo ya tsaya a gaban Hajiya da ya kasa haɗa idanuwa da ita kanshi a ƙasa cike da masifa. Ammi ta ce, "I say talk, Asad." Hannu Hajiya ta ɗaga mata, ta ɗaga mami ta ce, "Zo Zainab, ya haka? Ba ma babba faɗa a gaban ƙarami." Ta juya ta kalli Du'a da ke tsaye ta ce, "Wuce sama ki je ki wanka ki canza kaya." Gyaɗa ma grandma kai ta yi ta wuce a hankali sai da ta kai sama sannan Hajiya ta juyo ta kalle su Sharif ɗin ta kalla. Ta ce, "Ya aka yi, Sharif?
Ba ka ce min Du'a will stay late za ka dawo da ita ba? Lafiya kuka taso min ɗa a gaba kuna mai ihu a ka? Ta yi magana tana murmushi kamar ma bata gane komai ba. Cikin wani irin kunci Ammi ta ce, "Hajiya, wannan ne ɗa?" Ta nuna Asad da kanshi ke ƙasa, ta ce, "Inda ya ci ɗa da bai wulaƙanta Du'a haka ba. Kin san me yayi kuwa?" Daidai da abu ɗaya Ammi bata ɓoye ma Hajiya ba, ta faɗa mata, ta ce, "Wallahi yau Asad na ya kunyata ni." Dariya Hajiya ta ce, "Yanzu akan wannan ne kika taso yaron nan a haka? Hmm? Kina humiliating nashi a gaban ƙanin shi Sharif da Du'a, a gaban ƙannen shi? Haba haba Zainab." Sake baki Ammi tai tana kallon Hajiya. Juyawa Hajiya ta yi ta kalli Asad a hankali ta ce, "Asad." Dago kanshi a hankali yayi cike da kunya ya kalli Hajiya. Murmushi ta mai ta ce, "Thank you. Allah ya maka albarka." Sannan ta kalli Ammi ta ce, "Wallahi wallahi Asad bai kuskure ba ko kaɗan. Hasali ma mai laifin Du'a ne." Hajiya ta ɗan yi shiru ta ce, "Na gaya muku saboda Du'a na jikata. Ban so ku bata wani special treatment yanda Asad wallahi punish other employees, that should apply to Du'a too as well." Tambayan means of identity na mutum da bank account is normal da kowane irin mutum, kowace irin ma'aikata za ta iya yi. Idan bata da shi, yana da right ya ce mata ta wuce ta tafi, duk ran da ta yi ta dawo. I love that, yes. Asad show leadership skills a wajen. Laifin Du'a is boss ɗinta ya bata punishment, she call half pleaded kan ya yi haƙuri za ta yi gobe, that's one. Secondly is da ta je ofis ɗin Sharif ta karɓi wayanta, daga nan za ta iya gaya mai shi ma ya yi pleading da Asad ta zauna. Thirdly is ko da ma ya kore ta, za ta iya hanging around ta zauna a masallaci ko kuma wani wuri ko kuma wurin da aka tanada domin su. Zuwa 4 direban ta zo ya ɗauke ta su koma gida. Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Alhamdulillah, I can now I say that Du'a ta fara girma. This girl spend about 8 zuwa 9 hours indoors ko falo ma haka ba a barin ta sauka. Tun Du'a na JSS2 mahaifinta ya yi grounding nata. Shi yasa ma idan ka ɗauko Du'a ka sa ta cikin age mate ɗinta, za ka gani she is totally different in the sense. Sun fita wayo, sun fita iya sanin komi. Du'a ba ta da experiencing something like this. So it is time at 21 year ta san what is life and what is life all about. Thank you, Asad. I promise zan kai ta ta buɗe bank, sannan za mu je mu yi national identity card, sannan za ta dawo." Tunda take magana Ammi ke kallon ta har ta gama ta ce, "Hajiya, yanzu ba za ki ma Asad faɗa ba kan abun da in ta ɓace fa?" Cike da wasa Hajiya ta ce, "Idan mutum ya yi abun da abin faɗa, kin san ni na fi kowa iya ma mutum faɗa. But trust me, this is time Asad bai komai ba. And listen what all of you did today. Daga ke har Sharif, Asad just show ko bayan raina. You all will stand for Du'a and support this my innocent children. Sannan ku taya ni training nata don Allah. So wallahi har ga Allah har cikin raina ban jawo shi ko zan riƙe Asad ba. Reda, I am thankful da yake treating nata without sentiment, and that's what I want. Ban san saboda ni a ƙi ba na san saboda ni a ƙi yin abun da ya kamata." Wani irin makirin murmushi Asad ɗin yayi, kawai dai ya je ya zauna kusa da ita, ga mamakin su kawai rungume ta yi yana murmushi sosai. Murya can ƙasa ba tare da su Ammi ma sun ji ba ya ce, "I am sorry, grandma. I did not know that she will leave the whole building. Da ban kore ta ba. I'm not the crew." Murmushi sosai ta yi tana kallon Ammi da ke kallon su baki buɗe ta ce, "Ya za a yi ba a shiga tsakanin ɗa da yaran nan. Ba a shiga tsakanina da yaran nan, sai haƙuri aminsu." Wannan karan dariya Ammi ta har a cikin ranta take son Hajiya. Hajiya mutum ce wallahi, she super duper educated, ga iya zama da mutane, ga sanin ya kamata. Ɗaure fuska Sharif ɗin ya yi ƙaraso yana kallon grandma ya ce, "Hajiya, ni wallahi ko ba za ki mai faɗa ba ni zan yi. Duk ran da ya ƙara something like this, Allah sai mun kwashi 'yan kallo." Dariya sosai Hajiya ta ce, "To Oga Sharif, tuba Asad yake ko?"
Leƙowa Asad ɗin yayi ya mai gwalo, Sharif yayi kwafa. Tashi Ammi tana kakkaɓe jikinta ta ce, "Tunda dai mu aka watsa ma ƙasa idanuwa, bari ma mu nemi hanyar gidanmu mu tafi. Kai kuma Asad, za mu gamu a gida." Ta wuce, Sharif biye da ita. Ammi ta kalli Asad ta ce, "Amminka ta yi fushi, tashi ka bi ta." Gyaɗa mata kai yayi kawai ya tashi ya fita. Assalamu alaikum. Tashi ya wuce ya fita. Bin su da kallo Hajiya ta yi cike da murmushi, sannan ta tashi dining ta je da kanta ba tare da ta kira su Razika ba, ta zuba tuwo da miyan kuka da man shanu da nama a plate ta wuce sama. Bude ƙofa ta a hankali ta shiga, daidai tana karasa saka riga dan fitowanta daga wanka kenan dama. Akan kafet ɗinta na ƙasa, akan kafet na ƙasa Grandma ta zauna tire, sannan ta zauna ta nuna mata gefen ta ce, "Come and sit." Karasowa ta a hankali ta zauna, abinci ta nuna mata ce, "What stain your cloth, Du'a?" Murya can ƙasa ta ce, "MP ne, ban samu na canza pad ba." Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "Me yasa ma baki nemi Sharif kin karɓi wayanki ba? Ki sanar da Asad ya kore ki, ki gaya mishi." Hannu ta kai jin hawaye ya zo mata, murya can ƙasa ta ce, "Kawai da ya ce I should get out ya kore ni, abun sai ya damin da memorin gidanmu, yanda ma ake kora na sama duk inda ma na je, shine kawai na fita da gudu ina ku." Sai kuma ta sake sakin kuka. Shiru grandma ta tana kallon Du'a, don from what she seeing now, Allah ne ya ciro yarinyar nan ya kawo ta nan, dan da depression ya kashe Du'a. Tana da real bad memory of gidansu, not good ones. Idan an ce mata yadda ta haifi Zainab za ta iya ma ‘yarta haka, ko kuma za ta iya tsayawa tana gani ana ma ‘yarta haka, ba za ta taɓa yarda ba. Shi yasa har yau faɗa take da mami, haushinta take ji saboda abun da suka ma Du'a. Matsar da tire abincin Hajiya ta yi, ta matsa jawo ta ta yi ta saka ta sa jikanta tana bubbuga bayanta a jikinta sosai. Ta yi kukanta ta ƙoshi, murya can ƙasa na lallashi ta ce, "I will say and say this again to you, Du'a. Ke da komawa gidan ubanki wallahi sai inda ƙarfina ya ƙare. Kin bar gidan shi har abada. Kin bar shi kenan, so stop kuka and live your life. Gobe za mu je mu fara yin national ID card. Akwai wanda na sani zai yi miki, yana fitowa sai mu buɗe bank ko duka duka dai next week kin fara aiki, kin ji?" Gyaɗa mata kai ta yi. Grandma ta ce, "Good girl, Allah ya miki albarka, kin ji?" A hankali ta ce, "Amin." Grandma ta ce, "Ina kika je? Hope nothing happened to you." Girgiza mata kai ta yi ta ce, "Ban san sunan wajen ba, mai taxi ne ya kai ni, babu abun da ya same ni, yunwa kawai ya sa na yi na dinga bacci." Dan dariya grandma ta ce, "Alhamdulillah, zo ki ci abinci ko maza zo." Da kanta grandma ɗin ta saka hannuwa ta shiga feeding ɗin yarinyar, hakan ya sa kuma ta ci sosai kamar ma ba Du'a ba. Tana gamawa paracetamol ta ɗauko ta bata ta sha, sannan ta saka ta je ta wanko hannuwanta, ta zo da kanta ta ɗaura kanta a cinyarta tana bata shawarwari akan yadda za ta dinga handling any situation da take ciki ko da ta shiga ma. Aka bacci ya awon gaba da ita. Fatan dai kuna ganewa, ba wai ku saurara kaɗai ba, sannan kuma kuna ɗaukan abubuwan da ya kamata a ce kuna ɗauka. Ku iyaye da ku ake yi fa, har da ma kakanni. Washe gari haka nan ya jima baya bai jin ma zuwa ofis yau. Kasa fitowa idan jiya ƙiri-ƙiri ƙin bin Ammi side ɗinta yayi ya bata haƙuri, don faɗan da ya sha a waya ya ishe shi da na ƙofar gida, baya son wani kuma a ɗakinta. Ga Sharif ya share shi tun jiyan nan da abun ya faru. Ko da zai tafi ma aiki ma bai ma sanar da shi ba. Sai abun ya zo ya fara damun shi, don yana son ɗan uwan shi sosai, ya saba every minute Sharif ke tsokanan shi ya sa shi a surutu. Su wuraren ƙarfe 11 fito daga side ɗinsu, shi ma yunwa ne ta kwaso shi. Bude kofan flat ɗinsu ya shiga, babu kowa a falon, hakan yasa ya ji bala'in daɗi. Dining ya wuce, kujera ya ja ya zauna, sannan ya zuba shayi a cup, ya saka chips da egg a plate ya fara ci. Bude kofan kicin ɗin aka yi yasa da sauri ya ɗago kanshi. Anisa ce tana sanye da rigan bacci da ya tsaya mata iya gwiwa mai hannu shi ma na baƙi. Kanta babu ɗan kwali. Wani irin murmushi ta ce, "La ya Asad, baka je ofis ba?" Ɗauke kan shi daga kallon ƙofar kicin ɗin don ya ɗauka Ammi ce, ba tare da ya ba ta amsa ba. Ɗan turo baki ta yi, a ranta ta ce, "Shegen wulaƙanci ne da shi." A ɗan shagwabe ta ce, "Ya Asad, good morning." Ba tare da ya kalli ta bai ce, "Morning." Ya ci gaba da cin abincin shi. Kicin ta koma ta juyo Indomie da take dafawa a boil da egg, ta ɗau fork ta fito ta zo dining ɗin. Kujeran da ke facing nashi directly ta ja ta zauna ta fara ci. Ɗago kan shi yayi kamar ma wanda ya tuna abu, ya kalle ta, ko kaɗan babu alaman wasa akan fuskan shi, ya ce, "Why did Not go to school? Hmm? Dago kai ta yi ta kalle shi, faɗuwa gaban ta ya shiga yi. Yanda ma ya zuba mata idanuwa ya sa ta kasa ƙarya. A hankali ta ce, "Zan je birthday shopping ne. Birthday ɗina is this Friday. Kuma mom za ta zo daga Kano on Tuesday." Baki ya buɗe zai magana aka buɗe ƙofar falo aka shigo. Hakan yasa duk suka waiga. Wani irin ihu Anisa ta yi ta tashi da gudu ta yi ƙofa. "Daddy, oyoyo, oyoyo Daddy." Ta wani irin faɗawa jikin Daddy da ya shigo ya ci bugaggiyar malum malum milk. Ga gateman biye da shi riƙe da ƙaton akwatin shi. Gemun nan nashi sai ƙyalli yake yi. Ya je ya yi shaving don yadda tsabagen baya son tsufa yake wani irin mugun aski. Buɗe mata hannuwa yana murmushi sosai ya ce, "Oyoyo, the smallest baby girl in this house, Princess Anisa." Dariya ta yi ta kankame shi sosai cike da murna don suna son Daddy sosai. Ta ce, "Dad, baka faɗa mana za ka dawo ba, ba mu maka girki ba." Dariya yana kallon Asad da ke cin abinci kamar ma bai san mutum ya shigo falo ba ya ce, "It was a surprise, Anisa. Ya aka yi ma baki je school ba?" Fitowa daga jikin shi ta yi tana ƙara kallon fuskan shi ta ce, "Because of my birthday ranar Friday. Dad, I wanna celebrate." Dariya ya yi shafa fuskan ta ya ce, "Oh my God, don't tell me my princess is gonna be 22 years on Friday." Cike da murna ta ce, "Yes Dad, I will be 22 of Friday." Gyaɗa kai ya yi cike da gamsuwa ya ce, "We will throw a grand party called the event planner. Event planner. Na damƙa mata komi." Wani kalan ihu Anisa ta tana tsalle-tsalle ta ce, "You are the best, best of the best, Dad. Bari na je na gaya ma Ammi ka dawo daga UK." Ta wuce stairs ta gudu ta juyawa Dad ya kalli gateman da ke riƙe da jakan shi ya ce, "Za ka iya barin jakan a nan ka tafi." Juyawa ya fita, hakan ya sa Dad ɗin a hankali ya tako zuwa dining inda Asad ke breakfast abin shi kamar ma bai san da mutane a falo ba. Ya ƙaraso ya tsaya a kan shi, ya tsaya a kan shi yana kallon yaron nashi da yake bala'in so saboda wasa baya ce. Wanda yake ma wa so ba na wasa ba ya ce, "You are not happy to see me. Ka ganni ko sannu da zuwa babu, Asad?" Ba tare da ya kalle shi cikin muryan wulakanci tashi yayi a hankali sannan ya wuce ya fita. Bin su da kallo Hajiya ta yi cike da murmushi sannan ta tashi dining ta je da kanta ba tare da ta kira so Razika ba. Ta zuba tuwo da miyan kuka da man shanu da nama a plate ta wuce sama. Bude ƙofa ta yi a hankali ta shiga daidai tana karasa saka riga don fitowanta daga wanka kenan. Akan kafet ɗinta na ƙasa grandma ta zauna tire sannan ta zauna ta nuna mata gefen ta ce, "Come and sit." Karasowa ta yi a hankali ta zauna. Abinci ta nuna mata ce, "What's then your clothes du'a?" Ah, ban gane ba, ina na dawo ne? To, ko ni fa, a sai an samu matsala ne rubutun ne ya koma baya. Yana kallon yaron nashi da yake bala'in so ya ce, "Are you not happy to see me? Ka gani ko sanu da zuwa, Asad?" Ba tare da ya kalle shi ba cikin muryar wulakanci ya ce, "Welcome, Dad." Tsayawa ya yi shuru yana kallon shi yadda ma yake breakfast ɗin hankali a hankali baya koma kallon inda yake. Yayi wani irin kyau ya ƙara cika, bakin shi na glowing kamar ma ba Asad ɗin da yake goyawa a bayan shi su je park. Yana siya mai all kind of toys. Murya can ƙasa cike da damuwa sosai ya ce, "Why do you hate me so much, Asad?" Ba tare da ya kalle shi ba ya kai mug ɗin shayi baki zai kurɓa ya ce, "Halinka." Sannan ya kurɓa ya ijiye ya ɗau fork ya ci gaba da cin Irish da egg da yake ɗiban kaɗan kaɗan kamar ma wani ɗan ƙaramin yaro. Shiru Dad ɗin yayi yana kallon shi sai kuma ma yayi murmushi irin nasu na manya. Irin murmushin nan dai na manyan mutane ya ce, "Asad, Asad kenan. My one and only son. Forget kawai, forget you are 33. You are still a small boy da baka san komi game da rayuwa ba. All you focus on is neman kuɗi sabida ni. You don't want my money. You don't even spend my money, Asad. Ina mahaifinka. Sabida ni ka ƙi ba ma any mace chance ta soka ko ka so ta. Ba ka ma tunanin aure balle settling down, but listen here." Daddy ya yi maganan yana jan kujera da ke right na next Asad ya zauna very very close to Asad ɗin yana kallon shi ya ce, "Kai ne ɗa ɗaya tal da na haifa a duniyan nan.
Daga kanka Allah bai ƙara bani haihuwa ba, shi yasa ma ka ga na tara gidan nan da yaran 'yan uwana don ina son yara ne. Jinin jikina da kake gani, Asad, shine ke gudana a jikinka. Duk ran da zaka keɓe da mace, Asad, you will understand that I'm biological your father and my blood runs through you. Instead of wannan baƙin baƙin tsanan da kai min kullum kana da na sanin samuna a matsayin uba, ya kamata easily make me your only, your best friend and your partner. I will spoil you da kuɗi, luxury and different mukami and position in the global market and the Nigerian economy. Zan sangarta ka na baka komi ka ci karenka babu babbaka. Babu mai ce maka why kayi kaza o me yasa kai kaza. Mata idan duk sakan sakan kake son sabuwa za ka samu. You are rich and your father is rich. Ka san irin matan da yake su yi chilling da big boy irin ka kuwa? Mata ma yanzu in gaya maka begging suke a ci su ko ba za a ba su ko sisi ba. Kawai just do yourself here. Office to office abin da ka iya kenan. You don't club, you don't do women, you don't have fun da samari masu shekarunka ke having all in the name of you don't wannan be like me, wannan be like me, like me. Ko shishan nan ma fa baka sha, Asad. Yaro har yaro mai jini a jika. Two good degree holder amma baka san komi na more rayuwa ba. Ni ɗin nan ubanka da ka tsana, you will come to me one day ka ce na yi cleaning mess, na yi cleaning mess ɗin da kai kuma. Wani irin ture plate ɗin da yake cin abinci da shi Asad ɗin yayi wani irin ƙara, hakan ya sa ya shiru. Tashi yayi daga kan kujera, ya ɗau tissue ya share bakin shi, ya jefar da abun akan tebul ɗin. Ya jefar akan tebul ɗin, sannan ya kalli baban nashi irin abun nan cike da matsala, cike da tsana, cike da jin gaba ɗaya ma I be lost my appetite. Kai ban fa gane ba. Kawai dai mu dakata a nan wuraren sai mun tafi a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Abu fa ya fara sangar, ya fara girma fa. Anya wannan ma ba abin nan ya kamata a marba kuwa. To,